Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Da yake wannan musulmi na. Yau ga mun dawo cikin da wani fa'ida da shawarwari a kan cuta mai barka ya sanan TV. Akan lura 'yan uwan maza da mata akan abubuwan da suke bibiyan su yau da kullum. To yanzu dai mun raja akan 'yan uwa maza akan matsalolinsu. To yau mun dawo kan wata matsala ce amfani da ita akan ɗaukewar sha'awa. Ka ji ta ɗauke gaba da ɗif kamar da nefa. Sai ga namiji ga mutum ya mutum amma ta shiga dai ho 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 ne, ba wani haske. To ka sani kai ka kashe kanka. Dan ba zan faɗa ma ba sai an faɗa ma. Ka zama mai da lafiyarka, mai yin sabis, mai bin hanyoyin waraka da yardar Allah. Ba za mu gaza da ba ku shawarwari ba kuma faɗa muku gaskiya. Da fatan dai kun fahimce ni. Mutum ƙalilan za ka samu ya yi sauran releasing ya kawo gaba ɗaya ka ji ana ta cewa aure zai mutu, waye kaza, waye kaza. To an samu damuwa. Mata sun fi mu tsari kuma sun fi ƙoƙarin san abin da suke. Yanzu misali akwai matan da aƙalla sun kai wata 6 da su yi aure. Su sha wannan, su ci da kaza, su ci da zabi, su ci da 'yan baro, su ci waye, su ci waye, su ci waye. Kai ko namiji babu ruwanka. Ba zai ka ji ana cewa ba gaba ɗaya an ƙara mutum ruwa ba. Shi ba dama. Dan akwai matan da na sani da su kusan wata 6 kullum za su zo su karɓi magani a gunmu. Aure za ta yi. A haɗa wannan, a haɗa wannan da wannan ta sha, a haɗa wannan ta sha. Kai ko kana farawa minti 2 ka yi low. Ita kuwa ma ta fara. Ka san akwai abinci ka ci a ce kullum wata 6 ka ci. Ka san ai ka san abin da ka ci. Amma wallahi ina gaya maka wata mata wata 6 tana haɗa kanta. Amma mu maza sai ka tashi can gau bai wuce sati ɗaya kana maganin sanyi, a'a maganin basir, a'a menene menene, ka sha wannan ka sha wannan. To zan faɗa maka gaskiya, duk abin da ya shafi magani na Islamic medicine ko kuma na gargajiya, ba zai yiwu ka ce a sati 2 zai kama jikinka ya maka abin da kake so ba. Da zarar kuma mun san akwai abin da ba ka shi a kwana 3 ma zai yi ma amfani, tabbas akwai wannan. Akwai sha yanzu magani yanzu ma da irinsu. Amma a buga ka buga, a yi wasa a san eh an haɗu, an gwabza, kowa ya gano wane ne. Za ta yi wata 6 ta gyara kanta amma kai sati 2 ba ka yi ka neman maganin da ƙara lafiyarka. Abin da ba ka ganewa. Na farko yiwuwa wani shine mai gini yake, mai yiwuwa shine mai wanki da guga, mai yiwuwa kuma shine mai yin kawoshi. Kaga wannan duk da ta'ammali da ruwa ne marar adadi. Eh, kuma duk haka sanyi kama jikinka yake, ya maka illa. Ya ƙi ma kunkumi kuma ka rasa katabas. Ga budurwa iya budurwa an kawo ma ita a matsayinka na ango. Amma wallahi dai ka ji ka ta cin tsada. Jiki ta tsotse ma ruwan kai. Wallahi ka zo kana magana tana ma kallon hararar garki. Sai ta mai da kai ita ma sauran ku ɗaya ita. Gwanda ma ita ma ta fi ka katabas. To wannan abin kunya har ina abokanan matasa. Amma ta gwabza ta buga ta ji ƙyanƙyam namijin gaske. Ba komai yake kashe mu ba, illa sanyi da ba su da sauran matsaloli makamantansu kaɗan daga ciki. Amma highest duk wata cuta da ka sani kusan mafi 100 cikin 90 cikin 70 a cututtuka sanyi ne highest. Na faɗa maka. Wannan gaskiya kenan. Shan ruwan sanyi, wanka da ruwan sanyi duk suna bada gudummawa sosai. Wani shi gaye ne, a'a matashi ne shi ba ruwansa da wanka da ruwan zafi. Ba girma ba ne. Za ka lissafi kuma ka tsufa ka tanƙware kaga tsoho yana haura 45 daga mutum bayan ya toƙare wayar doro. Ya tanƙware ba komai ba ne, sanyi ne kwantar da shi.
Ko ka je ka sha bega, nan ma ka tsufa ka kana ɓari, ka ga mutum haka tsoho shi kaɗai ya tafi yana ɓari. To zan ga ba komai ba ne, ko ka samu tsoho kana haura shekara 40, hawan jini. Shi su bega ne, su mai doki, su mai giwa da kuma mai zaki, duk su da suka haifar ma da wannan illolin in ba ka sani ba. Ƙwayar bature za ta shan ta da ka biya buƙatar lokacin. Amma taruwa suke, sai ka tsufa ga tsoho kawai ya tafi yana haka nan. Shi kaɗai yana ɓari. To ita ta kashe shi. Ka biyo channel ɗin Yasalam TV ta baka sirri da kuma abubuwan da ka sani na bacci ake amfani da su a sha ka samu waraka. Akwai sirri da muke so na fitar hankali, Allah ya sanar da mu. Wallahi in ce akan maganin gargajiya ka zai muku bayani sirri da bishiyoyin da su. Wallahi an samu waraka insha Allah. Kuma balle mu da kan Islam medicine. Fa ɗauko muku manyan shahararrun littafan malamai da suka rubutu. Mu ce a faɗa muku fa'idodinsu. Nan kaɗai ma ishe mu ci abinci. To amma mutane ba su gane ba. Wannan shawara ce ba ku, ku yi haƙuri, gaskiya na faɗa. Ina ma rantsuwa, wallahi wata mace ta wata 6 tana da kanta. Amma kai namiji maganin ba su da naira 50 ka gagara sai aka sha domin ka samu waraka. To ba za ta ji kunya da iyalai mata ba. In mace ya samu ta ‘ya'ya biyu, ‘ya'ya uku, amma kullum nema take ta ji wani sabon magani ta ta sha, kai kuma mun an barka. Ka je ka bugo gabar da yamma ka zo. Ta za baka fa'ida daidai, ku haƙuri. In bin bayan uban naka. Ta da ku ne kawai. Abin za ka nema shine wannan. Farin maru. Da fara ba ku wasa daga cikin bishiyoyin da ba ku san su ba. Farin maru. Ka samu kimba. Ka samu kanumfari ɗan kullum kenan. In ka samu farin maru kamar cokali 7, ka samu kimba kamar cokali 6, ɗan cokali 5, ka samu kanumfari cokali 4, sai ka gauraya su, ka yi diluting ɗinsu, ka tabbatar sun zama gari. Ka samu empty shayi ba madara, ka samu cokali 1 ka zuba a ciki, ka bai minti 15 a ciki ya jiƙa, ko minti 10, sai ka sha. In dai matsala ta saurin release ne, saurin kawowa, insha Allahu zan samu makaranta. Ku jarraba wannan fa'ida, ku yi amfani da ita. Sannan mutane duk mutumin da ya ji daɗin shirin nan, kada ya manta da mana like da share da subscribe da sauransa. Samu tsawon sati 2 yana yi. Ko kuma da ke kusan iya ne kullum yana yi, amma tabbatar ya ci abinci. Ya ɗaya safe, ya ɗaya da yamma. Zai dawo normal in Allah ya yarda. Amma muna tare da mutane, duk mutumin da zai haɗa ba, ya kira lambar mu ta WhatsApp. Ma da kayan magani tili guda daban-daban za mu haɗa maka kan matsalolinka. Sannan muna tare mutane don share sauran al'ummar musulmi su ma su amfana. Sannan shirin namu yana burge ka, kar ka manta da like. Sannan ka tura kowa ya amfana, sannan kuma ka yi wa Annabi rahama salati. Shi ne abin sadakan da muke buƙata gunku. Ina ga namu dakata saboda ƙarancin lokaci. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi allazina amanu sallimu taslima. Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi sallimu taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.